بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، إخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mallaki kowa, ya mallaki komai, yake da iko akan kowa da komai, da ya so ya haɗa mu a wannan farfajiya don sauraron sallan Juma'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin bayin shi wanda zai karɓa musu da rahaman shi. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin bayin shi allazina fityatun lazi amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. ‘Yan uwa sun ce in zo sai in tsaya dan in faɗi ɗan ɗaiɗaikun kalmomi da zan iya faɗi a wannan wuri, sakamakon wanda ya kamata ya tsaya a wannan wurin bai riga ya halarto ba. To, a yi haƙuri da duk ɗan abin da aka ji, kasancewa na ba na kai na kawo, ba na kai ba balle in kawo. Kuma muna haka sai ga shehin malami na wanda inda na ga shigowar shi gaskiya da ban tsaya a nan ba. Aka rawa kallahu, barka da zuwa. A ‘yan uwa, farkon abin da zan fara jawo hankalin kaina da ku game da shi ita ce wata aya cikin Alkur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa dalili da ya sa ya halicci ɗan adam a bayan ƙasa. Ubangiji ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun. Ba mu halicci mutum da aljani ba, babu wani abin da Ubangiji ke da bukatuwa gare shi da yasa ya halicce mu ya aje mu a bayan ƙasa sai dan mu bauta mishi, wato mu kadaita shi da ibada. A wata aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ya yabi kanshi ya ce albarkatun shi sun yawaita. Ubangiji allazi biyadihi almulk, duk abin da ka gani da wanda baka iya gani ba, da abin da ka sani da abin da baka sani ba, to mallakan Allah ne subhanahu wataala. Ya kuma sake jinjina ma kanshi wanda kuma Ubangiji ya cancanci kowa ma ya jinjina mishi, ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai shi mai iko ne, ba wanda ya sifanti da wannan sifan sai Allah subhanahu wataala. Daga nan aya ta gaba sai ya ce allazi khalaqal mauta, kuma shi ɗin nan da ya mallaki komai ya mallaki kowa, to shine kuma ya halicci mutuwa, wal hayat, ya kuma halicci rayuwa. Me yasa? Kaman ka tambayi Allah, me yasa Allah ka halicci mutuwa kuma sannan ka halicci rayuwa? Sai Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Muhimmancin ita ce dan ya jarrabe ku, ya gwada ku ya gani wane ne lokacin da ya tsinci kanshi a raye din zai kyautata aiki, yayi aiki masu kyau. Saboda idan yayi aiki masu kyau shi ke nuna yana da imanin cewa idan ya mutu zai karɓi sakamakon wannan aikin. Ina fata mun gane. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sai kuma Allah ya sake jinjina ma kanshi da wata sifa wanda babu wanda ya sifantu da ita sai shi, ya ce wa huwal aziz.
Shi Allah Al-Aziz ne wanda babu abin da ke gagarin shi, ba shi. Banda Allah ba mai wannan sifar. Sannan Al-Ghafur kuma mai gafara ne. Al-Aziz, Allah mabuwayi ne wanda ba yadda za a yi ka gangare mishi. Duk abin da ka aikata zai saka maka da shi. Amma kuma Al-Ghafur shi mai gafara ne, ta yadda idan kai saba mishi, idan ka nemi gafaran shi, zai kuma gafarta maka. Allah gafarta mana. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, al-Imam Ibn Kathir ya kawo shi a cikin tafsirin shi, yace alhakumut takathur, wai neman sai kun tara sai ka samu shine abin da ya bata maka lokaci. At-takathur hatta zurtumul maqabir, baka farga ba, baka ankara ba, baka lura ba, kana nan kana faɗi tashi, kana kaiwa kana komowa na neman sai ka tara abin duniya, baka farga ba. Yanzu hatta zurtumul maqabir, har ga kai yanzu an kazo ka ziyarci makabarta, wato mutum ya mutu, ba za ka gama ba. Wannan faɗi tashin ba za ka gama ba. Amma kakka yadda ya zama shine abin da ya riƙe kafan ka ya hana maka wancan abin da aka halicce ka domin shi. Ita ce mene? Bautan Allah subhanahu wataala. Kar ka yadda, kada ka sake ya zama ita ce abin da ta riƙe ka ta hana maka bautan Allah subhanahu wataala, wanda baka farga ba har gashi yanzu ka zo ka ziyarci makabarta. Lokacin kuma shikenan kofan ta rufe. Kar mu mance da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce idza mata Ibnu Adam in qata amalu illa min thalath. Daga lokacin da mutum ya kwanta ya mutu, shikenan abin da ya aikata shine ya aikata, abin da ya jinkirta wannan bai aikata ba, kuma hanyar ta yanki. Sai abubuwa guda uku kadai, ba su ne muke magana akai. Abinda nake so in jawo hankali na da 'yan uwa a nan shine ita ce rayuwar duniya da ka ganta daɗi ce ga duniya, daɗi ne da ita, amma dai ka sani kana rayuwa don laluran abin, kana jin neman abin rayuwa don ka samu abin da za ka bauta ma Allah ne subhanahu wa ta'ala. Muhimmancin abin da ya sa aka halicce ka ɗin don ka bauta ma Allah ne. Kar ya zama neman abin da za ka rayu ita ce abin da ta ɓata maka lokaci a rayuwa. A'a, kana neman abin rayuwa ne don ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Al'imam Ibn Kasir a wannan tafsiri ya ce, sai ka ga ɗan adam duk inda ka gan shi, ina za ka nema, ina ka fito nema, me kake yi nema. Duk ka gama nema, ka gama tarawa, ka gama samu, ba na zaton da wanda zai bar duniya ya ce duk abin da yake nema ya samu. Za dai ka samu abin da ka samu, za dai ka samu abin da ka samu. To cikin duk abubuwan nan da ka samu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abin da za ka amfana da shi sai sutura da kasa ta tsufa ka yadda ita. Dukkan suturan da kake da shi, dukkanta idan kasa kasa kasa, wata rana za ka tarar da ita ita ce cikin tsofaffin kayayyakinka, ka gama da shi. Ko kuma abinci da ka ci, duk kyau duk daɗin abincin da ka ci shi a yanzu, idan ka buƙaci zubar da shi an jima, sai ma ka je ka ɓuya, sai ka ɓuya, ya lalacen da kai kanka ba ka son ganin shi. Ina fata mun gani. Idan ka ɗauki gida ko mota ko mata duk a matsayin sutura, duk yadda kake son mata a yau, duk yadda kai faɗi tashi wurin ganin sai ka aure ta, ana samun wasu 'yan shekaru sai ka ji wata kuma kake nema ba ita ba. Wato ita ɗin yanzu ko da baka gaji da ita ba, amma dai kana neman canji ko ƙari. Ina fatan mun gani.
To ashe ko tunda haka ne, bai kamata a ce ita din ita ta bata maka lokaci ba, ta hana maka bautan Allah subhanahu wataala ba. Ina fata mun gane. Duk yadda ake yayin mota a yau, duk yadda take tashi, Allah ya taimake ka ya baka iko ka samu ka mallaka, lokaci kaɗan sai a ce kuma ga continue discussion, wai yanzu ba ita ake yayi. To idan neman ta ya ɓata maka lokaci, ya sa ka kimɓirme ka ɗumauci sai da ka samu, yanzu ka ga ashe ɓata lokacin banza kai, yanzu kuma ba ita ake yayi ba sai wata. Amma bautan Allah ita ce shine abin da za ka yi jiya, ka yi shekaran jiya, ka yi gobe, yana nan a yadda yake sabo. Kuma duk in kai, Ubangiji na yana murna da kai a matsayin shi na mai biyayya, yana gode maka, yana baka sakamako. Ina fata mun gane. Sai al-Imam Ibn Kasir ya ce abu na uku wanda kake rabauta, ya ce shine sadaka wanda ka zartar da shi. Sai kai sa'a, faɗi tashin duk da kai ka kai ka komo, abin duk da ka samu ka ci ka rage, za ka dubi bayan Allah masu bukatuwa, wanda shi kuma Allah ya jarrabe ka ne da su, su ma ya jarrabe su da kai. Domin jarrabawa ta wadata jarrabawa ce, kamar yadda jarrabawa ta talauci ita ma jarrabawa ce. Lokacin da Allah ya so ya taimake ka, kai yanzu mawadaci ne, to wajibinka ne ka kalli su wane da wane da wane kuma ba su da wadata, musamman makusanta, ka taimake su. Ina fata mun gane. Su kuma wanda ba su da shi su fahimci su ma jarabawa ce Allah ya musu. Yanzu Allah ya jarabe ka da dukiya, ya gaya za ka yi? Su kuma Allah ya jarabe su da talauci, ya za su? Kai da kake da wadatan, idan ya so sai ya jarrabe ka, ya zama kai ne kake nema a wurin wani wana, kai ne talakan da kake kallo yake neman a taimake shi. Haka shi ma talakan, idan Allah ya so sai ya jarrabe shi, ya zama shi ne mawadacin da ake zuwa a nema a wurin shi. Ashe kaga da shi da kai duka jarrabawa Allah ya. To saboda haka sai ya ce sai sadaka wanda ka zartar da shi. Idan ka zartar da sadaka, Ubangiji subhanahu wataala dama idan alkiyama ta tsaya ya ce wa laysa lil insan illa ma sa'a. Ba abin da mutum ke samu a ranar lahira sai abin da ya aikata. Allah baya zalunci, sai dai falala da rahaman shi sai ya ƙara maka, ya ƙara maka, ya ƙara maka. Amma ka yi kyakkyawan aiki ka ga sakamakon mummuna, wallahi Allah baya wannan. Sannan idan ka yi kyakkyawa ka ga kyakkyawa, sai ka gode ma Allah, falala ce daga wurin shi. Shine ya so ya taimake ka ka aikata aikin, ya kuma karɓa, ya kuma baka sakamako. Allah karɓa mana da rahama. Ita rayuwa da mutuwa, kamar yadda na yi shimfiɗa, jarabawa ce, jarabawa ce. Lokacin da kake raye, a lokacin nan kake yin iyakan yinka wurin ganin ka aikata abin da ya kamace ka, domin me? Domin gobenka. Duk cikanmu nan, ko in ce duk wanda yake da hankali da tunani mai kyau, idan ya san yana da wata hidima a gobe ko a jibi har ma baɗi, da zaran dama ta samu mishi ayo, za ga ya fara tattalinta, ya fara tattalinta. Ina da aure watan gobe, sati mai zuwa, baɗi ma in Allah ya kai mu, ko ina da aurar da ya, ina nan ina tanaji, ina nan ina tattali. To haka ya kamata, ko kuma in ce fiye da haka ya kamata mutum ya zama wurin tattalan zuwan mutuwan shi da tattalan tsayuwan shi gaban Allah subhanahu wata'ala, domin zai yi sakamakon abin da ka aikata nan. Duk wanda ke irin wannan tunani, ba na zaton zai shagalta ya rafkana ya zama wani abu daban ya ɗaukan mishi hankali ba wannan ba. Daga cikin abin da ke ɗaukan hankalinmu wani lokaci muke ruɗuwa da shi, shine ina da sauran lokaci. To wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Sauran lokaci zato ne kake yi, yanzun ɗinka yanzun ɗin ne kake da shi. Allah ya ƙara ma Malam Ɗalha lafiya, ina jin ko satin da ya wuce ya faɗa, ya ce yau ne kake da shi, jiya ta riga ta wuce. Abinda ka aikata a ciki, in alhairi ne alhamdulillahi ka ribata, idan baka aikata alhairi ba ka yi asaranta, ka gama ta wuce.
Gobe kuma zato kake za ta zo ba za ta zo ba ka sani ba, za ta zo ba za ka zo ba ka sani ba. Wani ƙuruciya zai ɗauka a'a shi yanzu ƙila tunani ya bashi mutuwa ta tsofaffi ne. Mutuwa ba haka take. Wani shehin malami mai hikima ya ce, wa kam min sahihin mata min gairi illatin. Da yawa za ka ga mutum lafiyayye majiyin ƙarfi har ya wuce kai yanzu ko ɗazu ko an jima. An jima kaɗan kawai sai ya ce maka ya mutu. Ya mutu. Me yasa? Saboda lokaci ne Ubangiji ya ajiye da tayi ba saurarawa. Ina fata mun fahimta. Hakan nan wani yakan rudu da rayuwar duniya ne saboda wadatuwa ni'ima da Allah ya mishi, sai har ya mance da lahira. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi yin wafati sai ya ce mana ya bar mana wasu abubuwa na wa'azi guda biyu. Annadiqu wa thamit. Ɗaya daga ciki magana yake yi, wa'azi ne, ba sai mutum ya tsaya yana maka wa'azi yana a'a, wa'azi ne shi karan kanshi. Ya ce wa thamit. Ɗaya daga ciki kuma sandararre ne baya magana amma wa'azi ne. Sai manzon Allah ya mana bayani, ya ce annadiqu huwal qur'an. Abin da yake yin furuci shine alqur'ani. Duk wanda ya ɗauki alqur'ani ya karanta, matuƙar yana fahimtan abin da ke cikin alqur'anin, sau da yawa za ka ga yana karatun shi kadai ya fashe da kuka, saboda ya wa'azantu da wa'azin da ke cikin alqur'ani. Yi ne bari, in ka yi ga sakamako, idan baka yi ba ga sakamako. Wanda aka ce su yi suka ƙi, ga abin da aka yi musu. Za a baka kissan Adawa, za a baka kissan Samudawa, za a baka kissan Fir'auna, za a baka kissan Ƙaruna. Duk wannan ana so ya zama maka wa'azi ne dan kar ka zama irinsu. Haka nan za a baka kissa ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da aikin da suka yi. Allah ya ce ya yadda da su, Allah ya ba su aljanna, daga cikinsu da yawa Allah ya musu usharan aljanna tun tun suna rayuwar duniya. Saboda haka yanzu kai ake mawa'azin, su nasu ta wuce, nasu ta wuce. Yanzu kai ne idan ka ɗauki izina kai irin abin da suka yi, in alhairin ne ga wayanda suka aikata alhairi nan, ga kuma alkawarin da Allah ya musu na sakamakon alhairi. Idan kuma sharri ne kishiyan alhairin, to ga fa sakamakon da zai yi ma wanda suka aikata kishiyan alhairi. Allah ka ba mu ikon aikata alhairi. Allah ka ba mu ikon aikata alhairi. Dan uwa, ita mutuwa ba ta da wani magani. Maganin mutuwa kenan kai tattali. Maganin mutuwa kenan kai tattali. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tuna maka asalin halittanka, ya kuma gaya maka inda zaka. Ina fata mun gani. Ubangiji ya ce wala qad khalaqanal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Bayan nan fa Allah ya ce thumma khalaqana nutfata alaqatan thumma khalaqana alaqata mudghatan thumma khalaqana almudghata izaman thumma kasawna al'izama lahama thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya ce ya halicci dan adam daga yunƙu laka taɓo, ita ce asalin halittan ɗan adam. Da shi aka halicciwa ne annabin Allah Annabi Adamu alaihi salam.
Daga nan sai aka dawo ni da kai da kowa yadda halittan shi ya faru. Allah ya ce summa khalaqana nutfata alaqatan. Sai Allah ya halicci maniyi a cikin mahaifan mahaifiyanka. Daga haka fa kowannenmu ya fara. Dan ka gane kai ba komai ba ne. Duk wanda ya san abin da ake cewa maniyi ya san da cewa ƙazanta ne. Wani abu ne wanda a suturanka, a jikinka ba ka so a gan shi, sai kai sauri ka wanke. To ita ce fa masominka, don kar ka zauna kana koma kana alfahari a bayan ƙasa, ka sani kai ba kowa ba ne. Daga nan sai mutum ya zama gudan jini. Jini shi ma kowa ya sani wani abu ne na ƙazanta. Shari'a har akwai iyaka da ta hadde maka, musamman a fikihun Malikiya, wanda idan jini ya kai a jikinka ba zai yi sallah ba, masu turan ba zai yi sallah ba, saboda kasancewar shi kazanta. To haka fa ɗan adam ya faru. Wai Ubangiji na gaya maka daga rauni sai ya ɗan ƙarfafe ka. Daga rauni, kun ga yanzu ai gudan jini da aka ce gudan jini, ai ya ɗan fi ƙarfi ƙarfi sama da me, sama da maniyi. Daga nan gudan jinin sai ya zama summa khalaqanal alaqata mudghatan, summa khalaqanal mudghata izaman. Daga lokacin sai mutum ya zama wani kashi-kashi hakan nan, kashi-kashi ko kuma in ce kashi din. Kaga kenan dan adam kullum ana dan ƙara maka ƙarfi, Ubangiji yana dan ƙara maka ƙarfi, daga rauni kana dan ƙara ƙarfi. To ka sani akwai manufa fa. Kar ka ɗauka Allah ya yi maka haka kawai don wasa ne, don haka a'a, akwai manufa, akwai abin da Ubangiji ke nufi da kai a haka. Sannan sai Ubangiji summa ansha'anahu khalqan akhar. Sannan sai Ubangiji ya kaddara mishi zama wata irin halitta, sawa'un namiji ne ko mace ce, lafiyayye ko mare lafiya, mai hankali ko mara hankali. A haka dai za a zo sai a haifi mutum kuma. Dangi a taro a ta murna, wance ta haihu, wance ta haihu, wance ta haihu. Alhamdulillah, Allah shiraya, Allah shiraya, Allah shiraya. Sai Ubangiji ya ce, thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Bayan duk ka gama wannan, an gama maka wannan, to ka sani yanzu kuma bayan wannan ɗin abin da zai biyo baya ita ce mutuwa. Sai ka koma inda ka fito. Idan ka mutun nan ba shikenan an yi an gama ba. Sai Allah ya ce, thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sannan ku nan ranan alkiyama, ranan da za a tsaida kiyama, ya tub'asun, wallahi Allah zai tayar da ku. Za a tayar da ku. Idan aka tayar da mu, tayarwa ne za a yi kawai shikenan? A'a, hisabi za a yi. Wannan abin da ka aikata a rayuwar nan ta duniya ita ce abin da za a lissafa maka a baka abinka a ranar lahira idan an tashi alkiyama. Yan uwa, Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Allah ya ce, thumma innakum ba'da zalika lamayitun, thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sannan ku ɗin nan ranan alkiyama za a tayar da ku. Yan uwa, idan aka tayar da mu, hisabi za a yi. Saboda haka karkare na ƙanƙantan aikin alhairi, haka wallahi kar mu raina ƙanƙantan aikin shari, saboda za a lissafa, za a baka abin ranar lahira. Na sha faɗa, idan kana da 'ya'ya a rayuwar duniya, ƙila ɗaya, biyu, uku, ko duk inda Allah ya kai su, kowanne ka sa shi a layin yadda kake fata ya zama, ƙila ka kai su makaranta, suna can, kana kashe kuɗi su yi karatu, kana kashe kuɗi su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Wayanda suka tsaya, suka tsaya, suka yi iyakan yin su wurin yin karatun, Allah kuma ya taimake su suka fita makarantar da kyakkyawan sakamako. Wani ko wasu daga ciki Su kuma sai suka ƙi. Da suka ƙi, ta yiwu ya ɗauki wani layi wanda ba nan ka aje shi ba. Ƙila ya zama best player, kai ko ya zama amir na MSS a makaranta, wallahi in bai zo da sakamako ba, abin ma'ana abin da ka kai shi bai yi ba, wallahi ko amir ya zama na MSS ba na zaton za ku zauna lafiya da shi, balle dan ya zama best player ko ya zama kaza ko ya zama kaza. To me kake zato game da mahaliccinka subhanahu wata'ala da ya halicce ka ya aje ka a bayan ƙasa don ka bauta mishi? Wannan ya tsaya iyakan yi yana bautan Allah subhanahu wata'ala, fatan shi da gurin shi ita ce idan alkiyaman nan ta tsaya ya samu sakamako wurin Allah. Shi kuma wannan duk abin da ta yi mishi daɗi a rayuwa ita ce zai aikata. Wani kafirci ya ɗaukan maran shi, inda zai samu duniya shi ta yi mishi. Wani shi ba ma samun duniyan ba ne, a wannan ya ga iyayen shi suna rayuwa, don haka haka zai rayu. Wani shi kuma cikin musuluncin yake, amma bai yadda ka ce mai ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan yabi ba. Kana jin idan aka koma wurin Allah subhanahu wataala, don Allah kowa ya yi makan shi hisabi, wane ne yake murna da zuwan shi wurin Allah? Allah yake murna da zuwan shi? Wanda ya bi Allah. Wanda ya saba ma Allah, wanda ya saba ma Allah a wannan ranan ne fa zai yi guri, zai so ya zama mafi kaskancin kaskantattu a rayuwar duniya. Idan aka ce mu mutum dabba, wallahi an tozarta shi, an walakantar da shi. Domin me? Ita wai ba a sa mata shari'a ba, ba ta da hankalin yi ko bari. Hankalinta kenan wurin neman abin da za ta rayu, halas ne haram ne ta dai rayu, da kyau ba kyau ta dai rayu. Saboda haka da an ce mu mutum dabba sai ya ji an walakantar da shi, an tozarta shi. Amma idan alkiyama ta tsaya aka yi ma dabbobi kisasi, sai Ubangiji ya ce su zama turbaya, dukansu sai su zama ƙasa. A lokacin ne wanda ya saba ma Allah, ya ƙi bin Allah, gafa aljanna yana kallo ana shiga, amma shi zai gurin ina ma ya zama ƙasa. Ba maganar shiga aljanna yake yi ba, ya haƙura. Yanzu yadda dabbobin nan suka zama, shi ma ya zama haka. ‘Yan uwa, yana da kyau mu hankalta, hankalinmu ya dawo jikinmu, mu fahimci cewa muhimmancin halittan ɗan adam a bayan ƙasa ita ce ya bauta ma Allah, shine ya bauta ma Allah. Da zaran muka kuskure wannan, to duk abin da muka ɗauka mu sani hasara ce. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. A wannan rana na ce ɗan adam zai yi burin ina ma a ce shi ma ya zama ƙasa, saboda fitina da azaba da musiban da ya hanga tana tunkaro shi, kuma sannan ba wurin kauce mata. A rayuwar duniya in dai kana da hankali aka ce maka nan bai da kyau kakkabi, za ka yi ƙoƙarin sanin to ina ne ya kamata in bi. To haka ya kamata ka zama don tattalin lahira. Ubangiji bai halicce mu haka kawai ba, bai bar mu kara zube ba. Kuma saboda adalci na Allah subhanahu wata'ala da falalan shi, sai ya aiko mana annabawa. Mu sai ya aiko mana fiyayye cikin annabawan ma, ya kuma ba shi fiyayye na littafin da ya aiko duk wani annabi da shi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai bar duniya ba sai da duk inda alhairi yake ya nuna mana shi, ya ce ga hanyar da za mu. Duk inda sharri take, komai kankantanta, ya ce mu guje ta. Domin menene?
Wannan dai abin da muka yi shimfiɗa a kai, idan ka aikata alhairin to za ka mutu ne, za a tayar da kai ne, za a yi maka sakamako ne, wannan alhairin shi za ka taras. Haka idan ka aikata mummunan aiki, za ka mutu, za a tayar da kai, sannan sakamakon wannan mugun aikin da ka aikata ita za ka taras. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon aikata alhairi. Ubangiji ya ce, allazi khalaqal mauta, anan ne muka tsaya ko, wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Bai tsaya nan ba, saboda rahama da falala ta Allah, ba ya ce ka bauta mishi ne irin yadda wani zai tsince ka kawai da girmanka da hankalinka ya kama hannunka yana son sai ka bi shi, sai ka yi mishi biyayya irin ta bauta. A'a, Ubangiji sai ya gaya maka shi shine ya halicce ka, saboda haka shine ya cancanci ka bauta mishi. Ina fata mun gane, ina fata mun gane. Ba kawai Allah yana so ka bauta mishi ne, a'a, ya gaya maka sai ya ce ya ayyuhal insan. Ku duba yadda Ubangiji ya daraja ɗan adam, ya girmama shi, ya kuma kira kowa da kowa, bai ce mai imani ba. Ya ce ya ayyuhal insan, ya kai mutum wanda kake sauraro, kake jin alkur'ani, kake jin saƙon nan da Allah ya aiko, magarraka bi rabbikal karim. Kai ko meye abin da ya ruɗe ka? Menene wannan abin da ya shagaltar da kai? Me wannan abin da ya bata maka lokaci har ka saba, har ka kangare ma Allah? Bayan kuwa gashi Allah shine alkarim, mai karamci. Wallahi shi ya maka karamcin da ba wanda ya isa ya iya yi ma kanshi balle ya maka. Menene karamcin? Sai ya gaya maka, ya ce allazi khalaqaka. Ƙurewa kenan. Da wanda ya sai halicce ka ne, da wanda ya halicci kanshi ba balle ya halicci wani, babu. Ashe kaga wannan kadai in ka tsaya sai ka gane Allah ya cancanci a kadauta shi da bauta, kar a hada shi da wani. Shi allazi khalaqaka fasawwaka, sannan ya daidaita ka. Ka duba yadda halittar mutum yake. Allah ya ce fi ahsani taqwim, ya tsara ka a kyakkyawan tsari. Da ka kalli dabba yadda take, kai mutum din ma da ya samu wani matsala yana tafiya a shaki sai ga abubuwa sun canza, amma kai ga kanan ya halitta ka gunun man sha'awa. Yace fi ayyi suratin ma sha'a rakabak. To wai abin da ya hana ka bin Allah ɗin nan, abin da ya riƙe kafanka ya hana maka yi ma Allah da'a, ko kake hada Allah da wani? Sai Allah ya ce bal tukadzibuna biddin, kuna dai ƙaryata sakamako ranan kiyaman nan da ake gaya muku za a mutu, za a tsaya, za a yi hisabi. To ko da ita kuke ƙaryatawa? Dan in dai ka yi imani da yadda kake rayuwan nan, za ka mutu, za a tayar da kai, za a yi hisabi, za a yi sakamako, to menene ku abin da zai rude ka? Kamar Allah yana ce maka to magarraka bi rabbikal karim. Kai ko me abin da ya rude ka? Me abin da ya bata maka lokaci game da Ubangijinka ɗin nan mai karamci? Allah ya ce a'a, bal tukazzibuna bid-din. To in ko haka ne, wa inna alaikum lahafizin. Ku sani kowannen ku yana nan tare da matsara, ba wani cikin face akwai mala'ika tare da shi, mala'ika tare da shi. Wata fahimtar suka ce mala'iku ne guda biyu. Wata fahimtar aka ce a mala'ika ɗaya ne ke da wannan sunan guda biyu. Mala'ikun nan da suke tare da kai, ya alamu na ma taf'alu, wallahi duk motsin da kai, duk abin da kai sun san shi, kuma rubutawa suke. Baya ga Ubangiji subhanahu wataala ya fi su sanin abin.
Amma sai aka sa maka don ka ƙara imani cewa yanzu fa abin nan da za ka aikata, motsin nan da kake yi, Ubangijinka na jinka, yana ganin ka, sannan ga wasu matsara da ya sa su kula da kai. Domin ɗabi'a ta ɗan adam yakan mai da hankali ya yi abu mai kyau lokacin da ya san akwai mai kula da shi akan wannan abin. Duk wani ɗan godugo da ka ɗauke shi ka kai shi aiki, matuƙar mai gonan yana gonan ko kuma wanda yake ma aikin yana wurin, ya fi mai da hankali, galibi ya fi mai da hankali ya yi shi yadda ake so sama da idan ba shi a wurin. To hikimar haka sai Ubangiji ya ce maka to akwai fa matsara tare da kai, suna kiyaye duk abin da ka ake aikatawa. Menene har yanzu Allah yake so ya gaya maka? Ya ce kiraman katibin ya lamuna ma taf'alun innal abarara. Kaga tabbas wa'inda suka ji tsoron Allah, suka yi ma Allah biyayya, suka yi ma Allah da'a, lafi na'im. Wallahi idan alkiyaman nan ta tsaya, idan tun a mutuwa mutum zai fara haɗuwa da alhairi, tun a mutuwa mutum zai fara haɗuwa da alhairi. Fahimtan da yawa cikin Ahlus sunna ita ce mutum na fara haɗuwa da alhairi ne tun lokacin da ya mutu aka sa shi a kabari. Tun a lokacin mutum ke fara haɗuwa da alhairi, domin ya tabbata lokacin da aka ɗauki mutum za a kai shi kabari, ya zama mutum ne wanda ya mai da hankali, ya yi ma Allah ɗa'a, ya yi ma Allah biyayya, ya bi Allah. Idan kuka sa ya mutu yanzu sai aka ce jana'iza sai ƙarfe 5, sai ya zama yana can yana ƙorafi, ƙaddimuni, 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 kuke bata mini lokaci, je ku kai ni, saboda ya ga falala da rahaman Allah da zai je fara riskewa tun a kabari. Amma idan ya zama mugun mutum ne, saba ma Allah ya yi a bayan ƙasa, ba abin da ya mai da hankali a rayuwa sai neman abin da zai rayu, ba abin da ya bata mishi lokaci a rayuwa sai neman abin duniya. Yana mutuwa sai ya gane wannan abin da ya bata mishi lokacin ashe ya bata lokacin banza da wofi. Kun san abin tausayi? Duk abin da ka kai ka komo wurin tarawan, kana mutuwa yanzu sunan shi ba naka ba, sunan shi ba naka ba. Kuma kun san abin tsoron? Duk wanda aka ɗauka aka ba, ba za ka samu lada ba. Transfer da na kaɗe yanzu ka mutu Allah ya ce gami shi. Da nawa ne yanzu na mutu Allah ya ce ga wanda za a ba, ba da ladan komai. Kuma gashi shi ya ɓata mini lokaci ƙila wurin nema har na saba ma Allah, gashi yanzu na zo na haɗu da Allah. Mutum ya zo ya haɗu da Allah ba tare da yana farin cikin haɗuwa da Allah. Shi ne Allah ya ce innal abarara lafi na'im wa innal fujjara. Amma kaga wa'inda suka kangare, suka saba ma Allah, suka ƙi bin dokan Allah, aka ce maka Allah ya ce kai kaman ba da kai ake yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kai baka ma san darajar manzon Allah ba, balle ka girmama abin da ya faɗa. La ilaha illallah. Allah ya ce to ba fa wani wurin kuma, to ba wani wuri sai mai innal fujara lafi jahim. Kuma kar ka ɗauka in sun zo, a'a, Allah ya ce yaslauna ha yawmaddin, shiganta za su yi ranar da za a yi wannan sakamakon. ‘Yan uwa, liman ya zo, abin da muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah ya taimake mu ya tara mu cikin lada. Abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kamar yadda ne shimfiɗa ɗaya, ya haƙuri da abin da za a jin, kun san Malam Nuhu ne ya mini abin nan, Allah ya saka.
Zaman ka nan.